Sanata Abubakar Madi, kana dai kallon nan inda ake taron NNPP na North East kenan. Ka duba cikin stadium, kusan ba kowa. Tun lokacin da ka ba mu umarnin mu fara janye mutanenmu daga jikin NNPP, yanzu gashi cikin stadium ana taron kenan a daidai wannan lokaci, amma kusan sai ka ce taron ciyaman na local government. Kaga gurin kenan babu kowa a cikin stadium. Mun yi withdrawing mutanen mu 'yan Kwankwasiya, mun yi withdrawing din NNPP da muka musu rijista, ya sa kaga guri yanzu ya zamanto cewa dai gashi nan kusan cak, ba a gudanar da wani abu na kirki a gurin. Wai a haka Kwankwaso yana gurin kenan. Kaga iya jama'an da suka taru. Wayannan jama'a kuma da kake kallo, wato kusan in ce maka wato taro ne fa na arewa maso gabas gaba ɗaya, taron da ya shafi jihohi shida. A matsayina na national zonal secretary na NNPP kuma jagoran wato Kwankwasiya a arewa maso gabas, na janye mutane na, kuma muna kan janyewa insha Allahu Rabbi. Yanzu haka ina cikin filin ne, na zo don in gane ma idona insha Allahu da kaina, ba wani ya gaya mun ba. Yanzu ana taron kenan a nan jihar Bauchi. Yawwa, kuma in Allah Ubangiji ya so ya da, kamar da nake maka bayani, idan muka gudanar da abin da muka shirya na defecting lokaci guda, to zai zama to babu mutum ɗaya da yake tare da shi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Kuma duka jama'anmu mun yi converting nasu, suna jiran umarni ne kawai. Kuna ba mu umarni da kayan aiki, za mu swing into action. I will be surprised to see the massive defection that we are going to do in the northeast of Nigeria. This is part of what we have been doing for Kwankwaso for quite a years, and today we decided to say we are in support of Atiku Abubakar in order to salvage this our northern Nigeria and the nation in general. So this is what is happening here in Sir Abubakar Tafawa Balewa Stadium. Almost everybody has withdrawn. Kaga guri.